Putin ya sake neman alaƙanta yaƙin Rasha a Ukraine da yadda Soviet ta yaƙi 'yan Nazi a Jamus lokacin Yaƙin Duniya na Biyu. Ya yi jawabin ne a faretin Ranar Nasara, wato Victory Day, da aka gudanar a dandalin Red Square da ke Moscow. Yayin jawabin, Mr. Putin ya jaddada kyamar ƙasashen Yamma bayan ya bayyana ƙasar Rasha a matsayin wacce aka mamaye da yaƙi, duk da cewar shi bayar da umarnin kaiwa Ukraine hari.
In his Red Square address, President Putin praised Russian soldiers who are fighting what he still called.
Wakilin BBC ya ce yayin jawabinsa a dandalin Red Square, Shugaba Putin ya yaba wa sojojin Rasha, waɗanda ya ce suna gudanar da ayyukan soja na musamman a Ukraine. Ya kuma maimaita abin da ya faru a Kremlin, wanda ya ɗora alhaki akan ƙasashen Yamma. Shugabanni da dama na ƙasashen tsohuwar Soviet da suka hada da Belarus da ƙasashen tsakiyar Asiya su ne suka halarci faretin. Wakilan BBC sun ce sojoji ƙalilan ne suka halarci bikin, sannan an nuna wata mota guda da aka yi Yaƙin Duniya na Farko da ita. Shugaban sojojin haya, wato Wagner Group, Yevgeny Prigozhin, ya zargi sojojin Rasha da ƙoƙarin yaudarar Shugaba Putin game da halin da ake ciki a Ukraine. Ya yi wannan tsokaci ne cikin wani dogon bidiyo wanda ya rage wa bikin Ranar Nasara da Rasha ta gudanar karsashi. Mr. Prigozhin ya zargi sojojin Rasha da fifita makirci akan yaƙi, yana mai zargin cewa hakan ne ya sa sojojin Rasha suke tserewa. Ya ƙara da cewa wata rundunar soji ta bar gurin da aka girke ta a kusa da Bakhmut. Wannan dai shine korafi na baya-bayan nan da Mr. Prigozhin ya yi akan manyan jami'an tsaron Rasha, a ci gaba da cece-kucen da ya barke akan ƙarancin harsashai da mayaƙan na Wagner suke fuskanta, duk da alkawarin samar da wadatattun harsashai da Rasha ta yi. To, kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. An gudanar da jana'izar akalla mutane 13 da suka hada da mata da yara ƙanana, waɗanda suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai wa manyan mambobi mayaƙan jihadi. Jami'an Falasɗin sun ce harin ya kashe mambobi uku daga cikin mayaƙan da matansu da wasu iyalai da kuma likita guda. Mayakan jihadin dai sun ɗauki alwashin mayar da martani, yayin da ƙungiyar Hamas, wacce ke da iko a Zirin Gaza, ta ce Isra'ila za ta biya fansa.
Really now Israel is bracing itself for some kind of response from Islamic
Wakiliyar BBC ta ce babu shakka a yanzu Isra'ila za ta zauna cikin shirin martani daga mayaƙan jihadi, saboda sun shaidawa mutanen da suke zaune kusa da zirin Gaza da su kasance dab da ɗakunansu na kariya daga harin bam. Wannan sabon rikicin dai ya biyo bayan musayar wuta tsakanin Isra'ila da Gaza a makon da ya gabata, bayan mutuwar wani mayakin jihadi sakamakon yajin cin abinci. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen tana ziyara a Kyiv a daidai ranar da aka ware a matsayin Ranar Turai. Wani taron manema labarai da shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky ya tara, inda Mr. wato Ms. von der Leyen ta jaddada aniyar EU ta ganin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, tare da gurfanar da Shugaba Putin a gaban kotun hukunta manyan laifuka. To, ƙarshen labarin kenan.
To, a gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya da ta karanto mana. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin wannan shiri. Kuma za mu fara rahotannin namu ne daga Isra'ila, inda Isra'ilan ta kashe wasu shugabannin ƙungiyar masu ikirarin jihadi a wani hari ta sama da ta kai da asuba a zirin Gaza, inda lamarin ya rutsa da mata da yara. Jami'an asibitin Falasɗinu sun ce an kashe akalla mutane 13 a harin, yayin da wasu 20 kuma suka jikkata. An riƙa jin ƙarar fashewar wasu abubuwa cikin dare a birnin Gaza da Rafa da ke kudancin zirin Gaza, abin da ya haddasa fargaba a tsakanin mazauna wajen. Ga dai rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kan wannan batu.
Falasɗinawa akalla 13 ne da suka hada da kwamandoji uku na ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi suka rasa rayukansu a har-haren ta sama da Isra'ila ta kai da tsakar dare a zirin Gaza.
Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun kuma bayyana cewa cikinsu har da mata takwas da ƙananan yara aka kashe a harin, kana akwai wasu 20 da suka jikkata. An dai riƙa jin manyan ƙarar fashewa a faɗin biranen Gaza da Rafah a kudancin zirin Gaza, tare da haddasa fargaba a tsakanin jama'ar da ke zaune. Wasu hotuna sun nuna yadda gaban wasu gidaje suka ruguje a yayin da saura suka ragargaje. Wani likita, Jamal Kuswan, da mai ɗakinsa na cikin waɗanda suka mutu, amma 'ya'yansu biyu da suka haɗa da Diyala mai shekaru 10 sun tsira da rayukansu. Wasu majiyoyi na Falasɗinu sun ce Dr. Kuswan na zaune ne a wani gida a birnin Gaza da ke kusa da gidan ɗaya daga cikin mayaka masu ikirarin jihadin da aka kashe. Ɗan uwansa Muhammad Kuswan ya bayyana cewa har yanzu yana cikin kaduwa game da abin da ya faru.
شعور صعب جدا وسيء جدا بشكل مش طبيعي.
Ya ce abin baƙin ciki ne da tayar da hankali matuƙa. Jamal Kuswan fitaccen likita ne, ɗansu ma likita ne, kana mai ɗakinsa ƙwararriya ce a fannin harhaɗa magunguna. Duka iyalan masu mutuntaka ne da son zaman lafiya. Jamal ɗan asalin ƙasar Rasha ne kuma sananne ne sosai. Na rasa ta cewa iyalai ne masu dattaku. Babban laifi ne da Yahudawa suka aikata a yayin da waɗannan mutane ke cikin gidajensu.
مش عارف شو احكي لك انا.
Wani mai magana da yawun ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da ke riƙe da ikon yankin na Gaza ya ce Isra'ila za ta fuskanci mummunan sakamakon abin da ta aikata na kai harin. Rundunar sojin ƙungiyar masu ikirarin jihadin ta Al-Quds Brigades ta tabbatar da mutuwar uku daga cikin kwamandojinta tare da matansu da kuma wasu ƙananan yara. Mai magana da yawun ƙungiyar Hamas, Hussein Kasim, ya ce Falasɗinawa za su ci gaba da faɗan da suke yi akan Isra'ila.
الاحتلال الإسرائيلي ارتكب جريمة كبيرة وعدوان غادر على أهلنا في قطاع.
Ya ce kama wuri zaunen da Isra'ila ta yi aikata babban laifi ne da kuma takalar faɗa da zalunci akan al'ummar zirin Gaza ta hanyar yin ruwan bama-bamai akan gidajen jama'a da ya hallaka ƙananan yara da mata, tare da kai hari kan shugabannin ƙungiya. Mutanenmu da 'yan ƙungiyar sun san irin martanin da za su mayar kan wannan babban laifi.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta tabbatar da Sanata Ademola Adeleke na jam'iyyar PDP a zaman gwamnan jihar Osun. A yayin wani zaman yanke hukuncin da aka kammala ɗazu-ɗazun nan, kotun ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar adawa ta APC, Mr. Gboyega Adetola, ya yi gabanta, yana ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yi a baya kan wannan batun. To kai tsaye ina tare da abokin aikina Khalifa Shehu Dokaji wanda ke zauren kotun kolin yanzu haka. Khalifa, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ke, Sharifiya.
To menene ƙarin bayani?
To ƙarin bayani da yake akwai shine a tuni dai duka alkalai guda biyar da suka ya zauna domin yanke wannan hukunci suka ba da matsayarsu a ƙarƙashin mai shari'a John Okon, wanda kuma suka yi watsi da ɗaukaka karar da shi gwamna Oyetola, wanda tsohon gwamnan kenan, ya baya ya tafi kotun dan saboda hukuncin da ita kotun ɗaukaka kara ta yi. Kuma alƙalan da hujjojin da suka bayar shine hukuncin da ita kotun farko ta fara bayarwa kan cewa ga da ba shi nasara, cewa ta ba da su ne ba bisa ka'ida ba, kasancewar a tun da farko an sanar da ita cewa ba ta da hurumi. Sannan kuma da batun ita kanta na'urar nan ta tantance masu zaɓe, wanda suka ce shi ma wannan babu wata hujja a dangane da wannan, wanda dukkaninsu kuma suka amince da dukkan matsayar da dukkaninsu suke da shi na cewa babu wata hujja da za a ce kotun abubuwan ko abu da dalilan da ita kotun ɗaukaka ƙara ta bayar, da cewa dukkaninsu ya tabbatar da cewa ko da babu wancan na'ura akwai sauran takardu da ake duba takardun masu zaɓe, wanda kuma suna ganin iya mazaɓu shida ko akwatin zaɓe shida ne waɗanda ake da wani matsala, wanda kuma hakan bai kai a soke zaɓen ba.
To Khalifa, mai ɓangaren shi wanda bai yi nasara ba ke cewa?
To kusan duk da yanzu nan aka fito, kusan ana yanke hukuncin suka kaure da waƙoƙin nasara da kuma nuna jin daɗinsu na cewa dama gaskiya ta yi halinta kuma su ne da nasara.
Wanda kuma dukkaninsu da kin kalli fuskokinsu za ki ga annuri ko daga jawabin da suka gabatar a gaban su alkalan, sannan kuma da su kansu su ma ɓangaren tsohon gwamnan waɗanda aka suka ɗaukaka ƙarar da kuma suka ba samu nasara ba, su ma suna nuna cewa kotu ta yi adalci, kuma sun furfuro dukkaninsu ga su nan yanzu suna ta gaisawa da junansu, kuma sannan suna ta waƙoƙi na murna.
To Khalifa Shehu Dokaji, muna godiya, kuma masu sauraro za ku ji ƙarin bayani nan gaba a cikin shirye-shiryenmu. To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan barin wato kan batun sauraron ƙararrakin zaɓen. Inda yau ne aka shiga rana ta biyu ta ci gaba da sauraron ƙararrakin da suka shafi zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Najeriya. Kotun sauraron ƙararrakin wadda ke zamanta a Abuja, babban birnin ƙasar, ta saurari lauyoyi daga ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP da ɗan takararta da kuma jam'iyyar adawa ta APM, waɗanda ke ƙalubalantar nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki ya samu a zaɓen. Habiba Adamu ta bibi abubuwan da suka wakana a kotun, ga kuma ƙarin bayaninta.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen, wadda ta zauna ƙarƙashin alƙalai biyar da mai shari'a Haruna Tsammani ke jagoranta, ta fara ne da sauraron ƙarar jam'iyyar adawa ta APM. A zaman sharan fagen sauraron ƙararrakin da ta yi a yau, jam'iyyar ta APM ta shaida wa kotun cewa ta bayar da dukkanin bayanan da ake buƙata da kuma amsoshi a takardar bayanan share fagen sauraron ƙararrakin na fom TF 008. Yayin da lauyoyin waɗanda ake ƙarar, wato hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jam'iyyar APC mai mulki da shugaban ƙasa mai jiran gado Ahmed Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da Ibrahim Kabiru Masari, su ma suka bayyana cewa sun mayar da martani kan tambayoyin da suka shafi ƙarar. Sai dai lauyan.